أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصحبه وسلم. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a kowace rana Asabar a wannan masallaci na CAGD, yayin da muke karatu cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. Darasinmu da ya gabata mun yi bayanai akan abin da malam ya kawo na siyawar tashahhud, sigogi na tahiyya, wanda mun ga siga ɗaya bayan ɗaya har siga guda biyar, a wani littafin har siga guda shidda, wanda dukkaninsu wayannan sigogi na daban-daban na tahiya suna ba da ma'ana ɗaya, wanda suka ƙunshi kalmomi guda bakwai. Shi yasa malumai suka ce sab'u kalimatin hunna tahiyatus salam. Wannan kalmomi guda bakwai su ne tahiyar sallah. Haka idan muka yi la'akari, kowace siga ta ƙunshi wannan kalmomi guda bakwai. Kenan don haka tahiyarka kakka bari ɗaya daga cikin wannan kalmomi su ƙi shiga ciki. A yau babin da za mu shiga a cikin wannan littafi shine as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa mawdi'iha wa siyaghaha. Salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wurin yin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin sallah, da kuma sigogin da suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan duka ya zo ne zai nuna mana cewa shi kan shi siga yadda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya zo ne a sigogi daban-daban. Akwai sigogin da suka zo kai tsaye daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma wanda suka zo daga bakunan sahabbai rudwanullahi alaihi. Idan muka shiga cikin wannan sigogi ko wannan babi na salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa malam ya yi mana bayani a nan, wanda wannan bayanin yakan yi mana nuni ne zuwa ga wani saɓani tsakanin maluma, shine a wace tahiya ce ya dace a yi Salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin a tahiyar farko ko a tahiya ta biyu ko a duka tahiya? Shi yasa malam ya buɗe da wannan bayanin. Malam yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli ala nafsihi fi at-tashahhud al-awwal wa ghayrihi. Kuma ya kasance Annabi, tsira da amcin Allah shi tabbata a gare shi, yakan yi salati ga kanshi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-awwal, a tahiya ta farko kenan, a sallah wacce take da tahiya biyu, a tahiya ta farko, wa ghairihi, kenan har da tahiya ta biyu. Daga nan mun gane cewa malam ya tahi akan wa'inda suka tahi cewa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan yi shi a dukkanin tahiya, tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Ganin cewa wa'insu maluma sun tahi akan cewa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan yi shi ne a tahiya ta biyu banda tahiya ta farko. Kenan a nan tabbas malam bai yi magana da kai ba, ya yi magana ne sakamakon waɗansu dalilai da yake da su, wanda za mu ji su sannu a hankali a cikin wannan babi. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala nafsihi, yakan yi salati ga kanshi, fi tashahhudil awwali, a tahiya ta farko, wa ghairihi, da ma wata tahiya, kenan tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Wa shar'a dhalika li ummatihi, kuma haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa al'ummar shi. Kenan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga al'ummar shi su aikata. Haythu amarahum bis salati alaihi ba'da salami alaihi, ta lokacin da ya umarce su da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan sun yi sallama a gare shi. A nan ya zo cikin hadisi, sahabbai ridwanullahi alaihim suka ce, ƙalu ya Rasulallah, suka ce ya ma'aikin Allah, qad alimna kaifa nusallimu alaik, ay fi tashahhud, mun san yaya za mu yi mu yi sallama a gare ka a tahiya. Ai ana nihi a tahiya, tunda a can a tahiya mun gani akwai assalamu alan nabi ko assalamu alayka ayyuhan nabi, bayan ya rasu assalamu ala nabi. Kunga wannan sallama ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin mi, a cikin tahiya. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san yadda za mu yi sallama a gare ka a cikin tahiya, fa kaifa nusalli alaik, to ya ne za mu yi salati a gare ka? Kun ga wannan ya nuna cewa al-aslu fi dini at-tawaqquf, asali a cikin addini shine ayi jira. Idan aka ce ayi kaza, kana buƙatar a karanta ka da wannan kaza ɗin da wannan abun daga addini na Allah, daga Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe addini ba ra'ayi ba, addini ba ina ganin ba ne, a'a, addini qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatuhum Ulul arfani. Allah ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka sahabbai sun ce. Wa'annan su ne masana ga da abin da ya shahi addini. Allah shi ya sabkar da shi, Annabi shi ya karantar da shi, sahabbai su ne suka ɗauka daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe da daga sun ji an ce as-salatu ala nabi, da kawai kowa ya je ya tsara yi nashi, saboda sahabbai sun hika fahimtar me larabci tabbas, sannan sahabbai sun hika mi ganewa tabbas, sahabbai sun hika mi san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun hika fahimtar addinin gaba ɗayan shi. Kaga duk inda ka fito baka kai ga sahabi, amma sahabi bai yi karambanin ya ƙirƙira wani abu a cikin addini ya koya wa kanshi ko ya koya wa wani. Duka kowa ya kame, sai suka gane cewa shi addinin Allah wahayi ne. Addinin Allah wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kai yake faɗi ba, wahayi ne Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa zuwa gare shi. Kun ga ashe babu majal, babu wurin da za a ce kai tuna ko ya kake gani, ya nike gani, wanda hali ne wanda a yau muke akai. Karab a cikinmu da an yi tambaya na addini, za ka ji mutum ya ce a ina ganin kaza ne, wai yana gani, ina ganin kaza ne, a kurum kaza ne. Wannan a tsarin kan shi kenan a kitabun ra'as. Shi yasa yana daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, mu yi hankali, musamman a ƙarshen zamani. Zai zamanto wa'insu mutane su daman jahilai ne, su daman sun ɓata, sai a ɗauke su a ba su riguna na malum, sun ɓata daman kuma he su ɓata. Kun ga hatsarin abu. To a yanzu addini shine mafi sauƙi a kai, wanda zaka ga kullu man habba wa dabba, kowa da kowa gama garin mutane suna fatawa a cikin shi, alhali shine akhtaru shay, shine mafi hadarin abu wajen yin magana a cikin shi ba tare da ilimi ba. To sahabbai ba su kasance haka ba. Sau da yawa za mu je idan ana zaune cikin jama'a, in aka yi magana akan likitanci sai a waiwaya a ce to ku ne likita, ba da amsa. Haka ne ko? Idan aka yi magana akan wajen me yake cewa makaniki, wajen gyaran mota ko gyaran babur, sai a ce to ku ne makanikawa, ba da amsa. Amma da an yi magana akan addinin musulunci, za mu ga cewa mutum ya dage ya ba da amsa a kai. Wannan yana daga cikin attajarru alal futiya, gaugawa akan fatawa. Ya sha hadisin shi guda 40 ko guda 'yan kaɗan, shi kenan sai ya fara magana a cikin addini. Allah shirya da mu. To wannan sahabbai ba su yi gaugawa ba, ba su tsara wa kansu ba, ba su ce bari mu yi tunani, ai muna ga kaza ne, ai muna ga kaza, a'a. Sai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Mun san yadda za mu yi maka sallama a cikin tahiyya, ka karantar da mu. Fa kaifa nusalli alayk? To yaya za mu yi salati a gare ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, yace qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ku ce Allahumma salli ala Muhammad, har zuwa ƙarshen hadisi. Sai malam ya ce kenan yana daga cikin dalilan shi da ya buɗe magana da shi na cewa shi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance yana yi a tahiya ta farko da ma watan tahiya ta farko, kenan tahiya ta farko da ta biyu. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ca yi qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, har zuwa ƙarshen hadisi. Kun ga anan hadisi bai keɓe ba cewa a tahiya ta farko ba da tahiya ta biyu. Inda a wannan ne Annabi zai ce me? Qulu fi tashahhudi athani, ku ce a tahiya ta biyu, banda tahiya ta farko kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya musu cewa ku ce, shine bayan tahiya ta, ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Kenan bai ce ba a tahiya ta farko, bai ce a tahiya ta biyu ba, kenan kawai haka za ku faɗi. Wannan ya ƙunshi tahiya ta farko, ya ƙunshi tahiya ta biyu. Sai malam ya ce fa fihi dalilun ala mashru'iyyati salati alaihi fi tashahhud al-awwal aidan. Wani yana daga cikin dalili akan shar'anta da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko shi ma, kenan ba tahiya ta biyu kawai ba. Wannan shine mazhaba ta Imam Shafi. Wannan kuma shine bayanai akan malumai, wanda mai son ta'liq sai dai ba ta'liqi a ƙasa, kenan ƙasan shafi, ƙasan layin nan na littafi. Shi yasa anan malam yake cewa wa qad ja'at ahadithun kathira fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud. Kenan hadisai da yawa sun zo game da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tahiyya. In aka ce tahiyya, kenan ba ta farko ba, ba ta biyu ba, duka. Walaysa fiha aidan at-takhsis al-musharu ilay. A cikin duka maganganun da suka zo da hadisan da suka zo, babu dalilin da ya keɓe cewa sai tahiya ta biyu banda tahiya ta farko. Bal hiya ammatun tashmalu kulla tashahhudin, wa qad awradtuha fil asli ta'liqan wa lam awrid shay'an minha fil matn. Kenan malam yace wannan duka ake nihi a tahiya ta farko da tahiya ta biyu, ya zo da su a cikin asali, a cikin ta'aliki, bai zo da su a cikin matani ba. Kenan wannan ga wanda yake ƙara son bayani sai ya nuna, sai ya koma kan wannan bayani na malam. Shi yasa anan yake cewa walaysa lil mani'in al mukhalifin, babu ga waɗanda suka yi hani akan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiya ta farko, al-mukhalifin, wanda suka saba game da zahirin hadisan da suka zo, ayi dalilun sahih aw ayi dalilin yasihu an yuhtajja bihi, ba su da wani dalili ingantacce wanda ya kai ayi hujja da shi. Kama fassaltuhu fil asl, kama anna alqawla bi karahiyati aw bi karahati ziyada fi salati alayhi sallallahu alaihi wasallam fi at-tashahhud al-awwali ala allahumma salli ala Muhammad mimma la asla lahu fi sunnah wala burhana alaihi. Kamar yadda wa'insu maluma suka karhanta cewa a tahiya ta farko kawai baya halitta a ƙara akan Allahumma salli ala Muhammad. Su akwai malaman da suke gani kawai in ka zo zaka ce Allahumma salli ala Muhammad, ba za ka yi da sa gaba ɗaya ba.
Malam ya ce wannan ba shi da asali a cikin sunna, kuma babu hujja akan yin haka. Bal nara anna man fa'ala dhalika lam yunaffidh amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama al-mutaqaddim. Malam yake cewa bari ma dai dan wanda ya aikata haka kawai ya ce Allahumma salli ala Muhammad bai yi da saba, ai tamkar muna ganin shi tamkar bai aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ne da ya aikata a hadisin da ya gabata, shine na cewa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ila akhiri alhadith, har zuwa ƙarshen hadisi. Kenan a nan abin da malami ke so ya mana bayani akai shine cewa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka yi shi a tahiya ta farko, zaka yi shi a tahiya ta biyu. Sannan babu zancen ka gajartar da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗar ka cewa kawai Allahumma salli ala Muhammad ka takaita ana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tambaye shi yaya za su yi su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, ya koya musu dukkanin shi ne. Kenan ta ina ka samo ka gajarta shi, ta ina ka samo ka takaita shi? Wannan babu wata takamaimiyar hujja kamar yadda malam yayi bayani. Anan malam ya ce wa shara'a zalika li ummatihi, haka ya shar'anta wa al'ummar shi, haythu amarahum bis salati alaihi ba'da salami alaihi, yayin da ya umarce su da su yi salati a gare shi bayan sun yi sallama a gare shi a tahiyya kenan, shine assalamu ala nabi. Kenan a nan ya ne za su yi salati? Wa allamahum anwa'an min siyaghi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da su sahabbai kenan da al'ummar shi akan nau'uka daban-daban na salati a gare shi manzan Allah, tsira da amcin Allah shi tabbata a gare shi. Na farko kenan, siga na farko shine wannan. Yayin da suka tambaye shi ya za su yi mishi salati, ga abin da ya karantar da su: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi aw wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kunga wannan siga ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai daga bakin shi. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abil Aliya yake cewa salatullahi ala nabiyyi. Menene ake nihi da salatin Allah subhanahu wata'ala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shine thana'uhu alaihi, yabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'azimihi, da kuma girmama sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa salatul mala'ikati wa ghairihim alaihi, da kuma sallah ko salati na mala'iku da ma wa'insun mala'iku, su ne mutane da aljannu, gare shi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine aya take cewa mi? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kenan ya ku wanda kuka yi imani gaba ɗaya, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salati a gare shi da kuma aminci na Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan siga ce ta farko. Allah, Allahumma ya Allah, salli ala Muhammad.
Ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ahli baitihi, da kuma mutanen gidan shi. Wa ala azwajihi, da kuma matekun shi. Wa zurriyatihi, da kuma zuriyar shi. Kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda kai yabo ga mutanen gidan Annabi Ibrahim. Innaka Hamidun Majid, lalle kai mai godiya ne kuma abin mai yabawa ne, ko abin yabawa ne. Wa barik ala Muhammad, kuma ka sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay min albaraka wa hiya an-nama wa ziyada wa tabrik, ay addu'a bi zalika. Kina Allah ya sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali baitihi, ga mutanen gidan shi. Wa ala azwajihi wa zurriyyatihi, ga matekun shi da zuriyar shi. Kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka albarkaci mutanen Annabi Ibrahim. Innaka Hamidun Majid, lalle Allah kai mai godiya ne ko abun godewa ne kuma abun yabawa ne. Wannan shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na farko. Wa haza kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan siga din ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a da ita kuma yana karantawa shi da kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan siga ce daga bakin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi me jawami'ul kalim, madunkular zance, matattarar zance an baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi alfahari da wannan, ya ce la fakhara, ba alfahari ba, saboda Annabi zai yi magana amma abu da yawa za su shiga ciki. Fasaha Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai take da sauran fasaha halittu ba. Kenan na shehida cewa kai ko na wani, na shehida cewa kai, domin wannan shine ya karantar da shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Sai siga ta biyu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kenan wannan siga ta biyu bayan wacce ta farko da muka karanta. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma mutanen gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda ka yi salati kai yabo ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma mutanen gidan shi, innaka Hamidun Majid, lalle kai Allah mai abun godiya ne kuma abun yabawa ne. Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah ka sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma alayen gidan shi, shine mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka sanya albarkarka ga mutanen gidan Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, Wa ala ali Ibrahim, ga mutanen gidan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, lalle kai abun yabawa ne, abun kuma godiya ne. Kun ga idan kuka diba wannan da waccan, duka ma'anarsu sun shiga. Saboda idan aka ce mutanen gidan wane, ali wane, kenan kun ga mata suna ciki ko? Haka zuriya suna ciki. Kenan wancan na farko kamar an buɗa shi ne, shi kuma wannan kamar an yi mai an dunkule shi. Domin idan aka ce ali, alayen gidan wane, mutanen gidan wane, kun ga ba za ka fidda mata ba. A can an bayyana wa azwaji, ba za ka fidda zuriya ba, ɗiyan ɗiya ko? A can an sa wa zurriyatihi, a nan kuma an takaita da me? Alihi, mutanen gidan shi. Kenan duka za su ba da ma'ana guda ne. Sai siga ta uku na salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, a wata ruwaya kenan, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ga ita ma wannan siga ɗin idan kuka diba ba ta da bambanci wajen ma'ana da sigogin na farko. Duka abu ɗaya ne suka ƙunsa. Wannan siga ta uku ke, ma'anarsu duka kusan ɗaya ne, sai dai ƙara taƙaitawa da aka yi ana. Siga ta huɗu, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Kun ga wannan wata ita ma wata siga ce. Ita ma wannan siga ce wadda ta zo daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya, yayin da suka ce mun san yadda za mu yi sallama a gare ka, yaya za mu yi salati a gare ka? Annabi he karanta su da wannan. Wannan abin da ke cikin at-tansis wannan kenan ya zo ruwaya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kuma ya zo Allahumma salli ala Muhammad annabiyyi al'ummi. Kenan ko ka fudda wannan na tsakanin ko ka gama shi, duka akwai ruwayan da suka zo haka. Kun ga shi ma idan muka diba kusan ma'ana ɗaya zai ba da, shine nema wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabo na Allah da kuma salati a gare shi da alayen gidan shi, kamar yadda yi wa alaye mai mutanen gidan Annabi Ibrahim alaihi assalam. To a nan idan muka diba yabo ne kan yabo ko? Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma menene? Ali Ibrahim ne da aka yabe shi, dama an yabe shi cikin Ali Ibrahim, kuma nan aka keɓe da shi. Idan aka sanya shi a ciki, hatta da zuriyar shi da mutanen gidan shi duka sun shiga, kuma aka keɓe alihi. Kunga wannan nurun ala nur, haske ne kan haske, yabo kan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai siga ta biyar shine Allahumma salli ala Muhammad abduka wa rasuluk kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad abduka wa rasuluk wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kun ga ita wannan siga kuma duka abu ɗaya ne. Ya Allah, ka yi yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawanka ne, manzanka ne. Abduka wa rasuluka, bawanka ne kuma manzanka ne. Kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda ka yi yabo ga mutanen Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammad, ka sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduka wa rasuluka, bawanka ne kuma manzanka ne. Wa ala ali Muhammad, ga mutanen Annabi Muhammad ko mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka albarkaci Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da mutanen gidan Annabi Ibrahim. Kun ga wannan duka ma'ana ne guda. Shi ma idan mutum da ya yi wannan ya yi, domin ya tabbata cewa daga cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na shidda, salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siga ta shidda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga ita ma siga ce wacce ta tabbata, Bukhari da Muslim sun rawaito su. Duka in muka diba ma'ana guda. Ya Allah, ka yi bawa ga Annabi Muhammad, ka yi yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da matekun shi da zurriyar shi, kamar yadda ka yi yabo ga mutanen gidan Annabi Ibrahim. Ka sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da matekun shi da zuriyar shi, kamar yadda ka sanya albarka a mutanen gidan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, lalle kai abun godiya ne, abin yabawa. Kun ga duka ma'ana guda suke ba da. Sai siga ta bakwai, wacce ita ce siga ta ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ta kuma wannan siga ga ta yadda take takaitacciya ko akan sauran. Ya Allah, ka yi yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sanya albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka yi yabo ka sanya albarka ga Annabi Ibrahim da mutanen gidan Annabi Ibrahim. Lalle kai abun godiya ne, abun yabawa ne. Kun ga wa'innan sigogi ne na daban-daban daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan tambaya, shin mutum zai iya yin mix, cocktail, ya yi cakuɗa ko ya gama wannan da wancan da wancan ya yi, shin ya halitta? Malumai suka ce bai yi halitta, sai dai ka yi wannan wannan karan, ka yi wancan wancan karan, ka yi wancan wancan karan. Kenan ba za ka gama ba ka ce to tun da haka ne bari in kwatsa in samu guda in sanya ga an gama wannan sigogi. Yadda suka zo haka a rarrabe daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka kai ma za ka yi su a rarrabe. Sai dai kuma shari'a ta baka dama ta yadda a wannan sallah ka yi wannan, a waccan sallah ka yi wannan, ko a wannan tahiya ta farko ka yi wannan, a tahiya ta biyu ka yi wancan, a waccan sallah ka canza, a haka kana caccanzawa domin ka samu ladan koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya takaita da ɗaya ko yana da laihi, ya zaɓi ɗaya mai laushi, Mara wahala a ciki ya riƙe, yana da laihi? Ba shi da laihi. Sai dai kuma ya bar me? Ya bar lada. Tunda yin da koyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu lada. Caccanzawar da za ka yi, za ka samu ladan haka. Kenan wannan lada ya barka. Amma babu laihi ka riƙe ɗaya ka rige wanda ya yi maka sauƙi. Sai dai min babi aula abin da ya yi ka koye su ka riga caccanzawa domin ka samu ladan koyi da wani. To a nan za mu ga cewa wa'insu idan suka zo wajen salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su saka wa'insu kalmomi kamar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko za ku ji wasu haka suke karanta. Shin yin hakan ya halitta ko bai halitta ba? Idan ka zo abin da aka shahi shari'a, abin da aka ya shahi shari'a, me ya hi dacewa? Ha? Ka takaita. Al-iktisadu fi sunna khairun min al-israfi fil bid'a. Kayi tattalin arziki, ka matsi, ka bi abin cikin abin da aka koya ma a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ka yi ƙoƙari a cikin ƙirƙira abin da babu shi. Yayi hakan min al-israf fil bid'a aw min al-ijtihad fil bid'a. Ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiro na tsaya a inda aka tsaida ka, shi yahi dacewa, shi yahi zama alkhairi gami da ka je wajen abin da ba a faɗi a addini ba kai ka ƙirƙiro shi. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyar shari'a ita ce shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya yi alfahari da cewa an ba shi shawamil kalim, an tattara mai, an dunkula mashi matattarar zance, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da fasaha na zance, yake da hikima na zance, yadda Allah ya dunkule mashi matattara na zance, to ya za a yi naka hina shi sallallahu alaihi wasallam? Ya za a yi naka kai na sahabi ma, balle na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa da ka kawo wannan abin hal a shiga ana yi ko ba a yi, ha, gwara ka bar shi ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka bar abin da kake shakku zuwa ga abin da ba a shakku. Kaga idan wannan wasu su ce a ana hodi bai komi, wasu ce a ba a hodi, a saboda ba a hodi a nan ba cikin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan akwai saɓani ko? To idan aka samu saɓani zuwa ga wa ake maida shi? Farudduhu ila Allahi wa rasuli. To an samu saɓani a nan, wasu sun ce ana yi, wasu sun ce ba yi. To idan an samu he a koma karantarwa ta Allah da karantarwa ta manzo. Yaya Annabi ya koya, ga yadda ya koya. To kai me yasa zaka ƙara? Wace fasaha gare ka wacce Annabi ba shi da ita? Wani ganewa gare ka wanda Annabi ba shi da shi? Wani fahimta gare ka wacce Annabi ba shi da shi? Kaga kenan kawai wani abun ka ne daban. Bai ma kai he an yi jayayya ba. Da a tambaye ka a ce to wannan Annabi ya yi shi da bakin shi sallallahu alaihi wasallam kuma ya koya wa al'umma. Wannan kuma abin ƙarawa ne kai akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To taƙaitarwa akan abin da Annabi ya koya yahi, ko kuma riƙo da kai abin da ka ƙara yahi, wane yahi ga musulmin ƙware? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita akan shi, shi yahi akan abin da wani ya ƙara maka akai. Kuma inda zaka gane cewa addini wani Allah ne, kuma addini ana yin shi ne da ilimi.
Wa'innan sahabban fa su suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wa khairul quruni qarni, fiyayyun shekaru, fiyayyen karni shine karnin da na rayu a cikin shi. Thumma alladhina yalunahum, sannan shekarun da suke biyawa baya, suke biyawa baya. Kaga ashe kullun abun darajar ƙara ragewa take. Wa'annan sun yi wa'annan, wa'annan sun yi wa'annan, wa'annan sun yi wa'annan. To ina za ka gama kanka da sahabbai wanda ba su yi gaugawa ba da fahimtar su, tare da Annabi suka rayu, amma suka ce Annabi to ya za mu yi maka salati a gare ka? Babu wanda ya ce a kai ko ku ce kaza, a kawo bar mu ta da baki magirgira. Suke so su ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun ga inda abin abu da yake, Annabi me zai ce musu? Kowa ya je ya yi abin da yake ga salati ne a gare ni. Kun ga ya bar abin abu da ko? Amma Annabi ne ba su amsa, sai ya ce to ku ce kaza. Ya koya musu salatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka yi karatu so da yawa, ababe na addini ba abun jayayya ba, ba abun jayayya ba, abu ne a zahiri. Gaskiya ga ta nan a miƙe, abin da ba gaskiya ba gashi nan a lankwashe. Yanzu rikicin inda yake naka ko na Annabi? Kaga musulmi na ƙwarai babu zancen rikici ma, na Annabi kawai ka huta, na wane kawai riƙe kayanka. To haka a dukkanin irin wa'annan sigogi wanda shari'a ta zo da shi, baya halitta ka ƙara wani abu a kai domin kana ga ya kamata, ko domin kana ga babu laihi, ko domin kana ga la. Wannan shari'a ce. Ita kuma shari'a tsayawa ake, ba a gaugawa, ana yin ta ne ta hanyar wahayi. Kenan wannan shine abin da ya kama. Kun ga wasu na cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko su ƙara kalma ta sayyidina. Duka wannan sigogin da muka karanta babu inda aka ƙara kalma na sayyidina. Zai wani ce maka yo menene in an ce sayyidina? Ai ana nihi shugabanmu, ko ana nihi shugabanmu. Kahin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci suwa? Sahabbai. Sahabbai sun hika tabbatarwa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam menene? Shugaba. Amma cikin su babu wanda ya zo da ya ƙara wannan kalma. A cikin hadisan da suka zo ma wa'incan na Aliyu, za mu ga cewa hadisai ne wanda ba su inganta ba, kamar yadda a cikin fawaid za mu karanta wa'insu saboda ƙarin fa'ida. Akwai kuma wanda za ka yi suna cewa Allahumma salli ala sayyidil khalq, Allahumma salli ala sayyidi bani Adam. Za ka ji suna ƙara irin wannan kalmomi. Abin da ya yi taƙaitarwa. Amma in a haka a magana ne, misali in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya ce maka babu laifi. Amma abin da ya shahi shari'a, wannan sai a ce kakka yi, ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita a kai, ka yi abin da sahabbai ridwanullahi alaihim suka taƙaita a kai, shi yahi alkhairi. Mu a nan wanne aka yi? Wani salatin aka yi a nan? Na nawa? Na biyu ko? Mu shi yahi yawaita, shi aka yi. To kaga dai siga daban-daban guda bakwai wanda sun inganta, ka rasa wanda za ka ɗauka, balantana ka yi watsi da shi ka je ka ɗauko na wani wanda ya yi tsara. Haba, kun ga babu adalci.
Dan ma ɗan adam da gajiyawa, cewa wannan kullun shi ake yi, yana son sabo, yana son to ga sunan siga bakwai har raci. Yau in kai wannan, kai wannan, kaga baka buƙatar cewa da he an baka wani daban. Shine abin da ya kamata mu hankalta. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu taƙaita akan faɗin wasu fa'idodi game da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan za a yi shi a nan, salatin Annabi mun ce za a yi shi siga duka ne, ba kawai ka taƙaita Allahumma salli ala Muhammad, domin Annabi ya koya ne duka, sabai sun yi duka. Shi yasa in muka lura za mu ga wasu za a ce a yi salatin Annabi kaza, kai kahin ka yi ɗayan an ƙare. Kenan wannan ne taƙaita ne akan ala Muhammad kawai. Shi kuma abin da ya zo ana yin shi ne da kammalalliyar siga, bai kamata a ce ka taƙaita a nan kawai. Amma in kamar ba a cikin abin da ya shahi ibada ba ne, haka daban. An ce Annabi, kaga me zaka ce? Sallallahu alaihi wasallam. Ya wadata. Cikin magana kana iya cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sai dai wace siga ta yi, siga da ta zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la shakka ta hi fadala, la shakka ta hi ma'ana, la shakka ta hi hikima akan kai siga da zaka aikata. Allah ya ganar da mu, Allah Ubangiji ya arzuta mu akan takaitawa bisa kan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya kuma sahabbai suka isar da shi a gare mu. Allah Ubangiji ya kare mu da kan ƙirƙire a abin da ya shahi addini, saboda yana daga cikin sharrin bid'a ƙirƙira abu a cikin addini, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani dogon hadisi, a gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya tsaya ala haut, shine alkautsar, ruwan alkausara ko zai zo ya tsaya a nan. Mutane sun ɗau ishirwa, ga adadin kofuna na shan ruwa yadda ka san adadin taurari. Annabi zai zo ya tsaya, zai riga tsinkayar, ga mala'iku za su zo su tsaya a gehen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai tsinkayo wani daga cikin al'ummar shi, domin Annabi yana ya kame da ya bayani, zai gane ɗaya daga cikin al'ummar shi da me atharus sujud ko shine atharul wudu, shine alamu na arwalla, wanda ya zo mun karanta hadisi a baya, goron muhajjali. Annabi zai hango ɗaya daga cikin al'ummar shi yana ɗauke da wannan alamu na cewa wannan al'ummar shi ga alamu haske na wuraren arwalla. Ya tunkaro alhaud, Annabi haka ya janyo shi ya ba shi wannan ruwa. Sai mala'iku suke ce su ce mashi, ya ma'aikin Allah, wannan ku bar shi. Sai Annabi ya yi mamaki, me yake faruwa? Wannan bayana daga cikin al'umma ta ba ne, gashi nan da alamun shi. Sai mala'iku su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ya bar abin da ka bar al'ummarka a kai, ya bar sunnarka, ya kama abin da aka ƙirƙira mashi bayanka. Kenan shi ibada shi da me yake? Gashi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki, amma yana yin addini shine da abin da aka ƙirƙira ne, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ya koya mishi ba, Ba abin da sahabbai suka karantar da shi ba. Kun ga wani daga cikin babban hatsari. Shi kuma muddin idan ka sha wannan ruwa na Alkausara, Annabi ya ce la tazma'u ba'daha abada, ba za ka ƙara jin ishirwa ba. Shikenan, yawan baka ƙara jin ishirwa ba, ina kake kenan? A aljanna. Idan kuma ka je ishirwa a lahira fa, kenan a ina kake? Ha? Tabbas, tabbas. To wannan yana daga cikin sharrin bid'a. Shi yasa dai yadda za mu yi cikin addini, mu yi ƙoƙari mu yi riƙo da abin da Annabi ya koya, mu yi riƙo da abin da sahabbai suka koya mana, muka ɗauka daga gare su. Wannan shine mahuta. Sai kuma game da abin da malumma na ƙware suka tahi a kai, wannan shine mahuta. Amma kan mu je mu shiga abin da ba shi ba, don za mu ga abin da ba shi ba. Allah ya kare mu. Da fatan abin da muka yi daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Akwai ɗan uwa wanda muke karatu da shi, Lawali mai farmasin nan, yana zawa nan wajen yake zama sau da yawa. Nan da sati 2, Juma'a da ta wuce, jiya ko sati 2 da ya samu gobara, gas ya ƙone mai huska da sassa na jikin shi. Amma alhamdulillah ya samu sauƙi sosai, jikin ya yi sauƙi. Mun manta a wancan darasi ba mu ce ba a sa shi addu'a akan wannan abun da ya same shi. Allah Ubangiji ya sa kafara ne, Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya ƙara mushi lahiya, Allah ya ƙara mushi lahiya insha Allah. Da fatan abin da muka yi daidai, Allah tara mu cikin lada. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah ya kare mu. Allah, muna tawassuli da ayyukan mu kyawawa wanda muka yi dan kai. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Dukkanin shari wanda muka sani da wanda bamu sani ba, wanda muke gani da wanda ba muka gani da wanda ba mu gani, Allah ka kare mu. Allah ka kare mu, ka kare zuriyar mu. Allah ka kare mu, ka kare zuriyar mu. Allah ka kare mu, ka kare zuriyar mu. Allah ka sanya alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah ka sanya alkhairi a cikin rayuwar mahaifanmu. Allah ka ƙara musu lahiya. Wanda suka rasu, Allah ka sanya aljanna ita ce makomarsu. Kakanninmu, Allah ka ƙara musu lahiya. Wanda suka rasu, Allah ka sanya aljanna ita ce makomarsu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Aziz ya Ghaffar. Allah Ubangiji ka kare ƙasarmu. Allah ka kare ta ta ko'ina. Allah ka kare ta ta ko'ina. Allah ka buɗa mana ƙohohi na alkhairi. Dukkanin ƙohohi na shari, Allah Ubangiji ka kare mana. Allah kai ka sani, mu ba mu sani ba. Allah kai kake da sani, mu ba mu da sani. Allah Ubangiji ka kare ƙasarmu. Allah ka huddo mana dukkanin alkhairi. Wannan gumi, Allah Ubangiji ya kama mana sauƙin shi. Gumi na aljihu da gumi na yanayi, Allah Ubangiji ya takaita mana shi. Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu ruwa daidai ƙarhinmu. Allah ya ba mu ruwa daidai ƙarhinmu. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Aziz ya Ghaffar. Masu ƙoƙari wajen yaɗa karatuttuka na addinin Musulunci a nan ko a wani waje, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah ya sanya albarka a cikin nemansu. Allah ya ba su abin da suke so na alkhairi. Allah ya kare su da dukkanin sharri. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Aziz ya Ghaffar. Wanda suke tsaye akan yaɗawa, akan jiyar da mutane a gidajen radiyoyika, don Allah suke yin wannan, Allah Ubangiji ya sa cikin mizanin hasanati. Allah ya biya su da abin da yake biyan bayin shi na ƙwarai. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Aziz ya Ghaffar. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin wanda za su ji su yi aikin da abin da suka ji. Allah ya sanya mu cikin wanda za su ji su yi aiki da abin da suka ji. Allah ya Ubangiji ya kare mu, ya kare mu. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Aziz ya Ghaffar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.